Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan la'asariya na yau Litinin 7 ga watan Fabrairu shekarar 2022. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin. Kafin ku ji abin da muke tafe da shi, ga Maryam da kanun labarai.
Barazanar samun saɓani a bakin iyakar Rasha da Ukraine ita ce a gaba-gaban ajandar ganawa daban-daban da za a yi a yau Litinin a Moscow da Amurka, inda shugaban Rasha Vladimir Putin ke karɓar bakuncin shugaban Faransa Emmanuel Macron, yayin da shugaban Amurka Joe Biden zai marabci shugaban Jamus Olaf Scholz a fadar White House. A yau Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai je ƙasar Australia domin halartar taron ministocin ƙasashe huɗu da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa akan wasu batutuwa da suka hada da tsaron teku da na kafar yanar gizo. A jiya Lahadi ne shugaban China Xi Jinping ya gana da Prime Minister Pakistan Imran Khan, wanda ya kai ziyara ƙasar, a game da batutuwa masu yawa, inda suka jaddada mahimmancin gaggauta samar da tallafin agaji na ƙasa da ƙasa ga Afghanistan.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta yi watsi da ta yin mayar da sansanin sojan rundunar haɗin gwiwa na ƙasashen Turai, wato Takuba, daga Mali zuwa ƙasar ta Nijar.
Fafutukar da muke daman saboda mun buga unhwanin zaman wannan rundunonin cikin ƙasashenmu ba na Sahel da ke fuskanta matsala na tsaro.
Shugabannin addini da 'yan siyasa a Najeriya sun jaddada cewa Allah kaɗai ne zai iya magance matsalar rashin tsaro a ƙasar.
A koda yaushe al'umma za su riƙa samun irin wannan yanayi akai-akai. Amma idan suka koma ma Allah suka canza rayuwarsu, to za a samu mafita. Ba shugabanci kawai ake nema ba.
Wasu 'yan Ghana kuma sun bayyana damuwa game da wahalar da suke sha wurin sake rajistar layukan wayoyinsu na hannu. Muna kuma ɗauke da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Yusuf Aliyu Harande zai gabatar. Sai kuma ra'ayoyin da kuma sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel. To amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Barazanar samun saɓani a bakin iyakar Rasha da Ukraine ita ce a gaba-gaban ajandar ganawa daban-daban a yau Litinin a Moscow da kuma Amurka, inda shugaban Rasha Vladimir Putin ke karɓar bakuncin shugaban Faransa Emmanuel Macron, yayin da shugaban Amurka Joe Biden zai marabci shugaban Jamus Olaf Scholz a fadar White House. Fadar ta White House ta ce Biden da Macron sun yi magana ta waya a jiya Lahadi, inda suka tattauna game da ƙoƙarin da ake yi ta ɓangaren diflomasiyya da kuma taka birki a matsayin mai da martani ga kai sojojin da Rasha ke ci gaba da yi a bakin iyakar Ukraine. Sun kuma jaddada goyon bayansu ga ƙarfin ikon mulkin Ukraine da 'yancinta a matsayin ƙasa. Macron ya faɗa a makon da ya wuce cewa babban burinsa shine ganawa da Rasha da kuma rage zaman tankiya a yankin. Bayan tattaunawa da Putin, ana kuma sa ran zai je Kiev don ganawa da shugabannin Ukraine a gobe Talata. Shi ma Scholz ya shirya yin shigen irin wannan tafiyar a mako mai zuwa, inda zai yada zango a Moscow da kuma Kiev. A yau Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai je ƙasar Australia domin halartar taron ministocin ƙasashe huɗu da ake kira Quad da Turanci, da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa akan wasu batutuwa da suka hada da tsaron teku da na kafar yanar gizo, yayin da ya sake nuna rashin amincewarsa da tsokana da kuma tursasawar da ake yi a yankin na Indo-Pacific, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Kalmar Quad dai na nufin tattaunawa harkokin tsaro tsakanin ƙasashen Australia, India, Japan da kuma Amurka. Ziyarar Blinken zuwa Australia daga 9 zuwa 12 ga wannan watan na Fabrairu ita ce ta farko bayan wata yarjejeniyar kawancen haɗin gwiwar tsaro ta ɓangarori uku da ake kira AUKUS, wato tsakanin ƙasashen Australia, Ingila da kuma Amurka, wadda aka sanar a cikin watan Satumban bara. Yarjejeniyar ta ƙunshi samar da jiragen ƙarƙashin ruwa masu amfani da nukiliya ga ƙasar Australia, wacce ba ta cikin mambobin ƙasashen G7, a zaman wani ɓangaren takawa China barki a ƙoƙarin faɗaɗa sojojinta da take yi a ƙasashen na yankin Indo-Pacific. A jiya Lahadi ne shugaban China Xi Jinping ya gana da Prime Minister Pakistan Imran Khan, wanda ya kai ziyara ƙasar, a game da batutuwa masu yawa, inda suka jaddada mahimmancin gaggauta samar da tallafin agaji na ƙasa da ƙasa ga Afghanistan domin taimaka mata don ta iya kaucewa barazanar rikicin jin ƙai.
Ganawar ta kawo ƙarshen ziyarar kwanaki 4 da Prime Minister Khan ya kai Beijing, inda ya kasance cikin shugabannin ƙasashen waje da aka gayyata su halarci buɗe wasannin Olympic na hunturu da aka fara ranar Juma'a. Wata sanarwar haɗin gwiwa da aka fitar bayan taron ta ce China da Pakistan sun yi kira ga ƙasashe da su ci gaba da samar da tallafi da taimako ga 'yan Afghanistan, ciki har da buɗe asusun kuɗin Afghanistan da aka sanya wa takunkumi.
To madalla, kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, bari mu fara buɗe taskar rahotanninmu daga Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta yi watsi da tayin mayar da sansanin sojan rundunar haɗin gwiwan ƙasashen Turai, wato Takuba, daga Mali zuwa ƙasar ta Nijar. Sai dai wasu masu bin diddigin al'amuran tsaro na ganin wannan tayin tamkar wata hanyar da za ta baiwa hukumomin Nijar damar morar abubuwa da dama a ƙarƙashin wannan yunkurin. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Yanayin tsamin dangantakar da ake ciki a tsakanin hukumomin Mali da na Faransa, wanda kuma ya fara shafar hulɗar ƙasar ta Mali da nahiyar Turai, ya sa waɗannan ƙasashe soma yunkurin kwashe dakarun rundunar haɗin gwiwar nahiyar Turai, wato Takuba, daga ƙasar ta Mali da nufin mayar da su jamhuriyar Nijar, a yayin da rahotanni ke cewa sojojin Rasha sun fara wargaza malabar 'yan ta'addan arewacin Mali. Ko da yake kawo yanzu ba a bayar da wata sanarwa ba a hukunce akan wannan yunkuri, cibiyar kula da yada labarai a fadar shugaban ƙasa ta tabbatar mana da cewa Nijar ta yi watsi da wannan ta yi. Matakin girke sojojin ƙasashen waje a yankin Sahel wani abu ne da ƙungiyoyin fafutuka suka jima suna gwagwarmaya a kansa, saboda a cewar su alama ce ta sabon salon mulkin mallaka. Mudi Musa shigo ne a ƙungiyar Tournons La Page.
Mun ji an waɗi tunda babu wata takarda haka a hukumance da ke nuna cewa haka nan kin ne abin ya tabbata. Ya kamata a ga alamu. Paske mu fafutukar da muke daman saboda mun buga unhwanin zaman wannan rundunonin cikin kasashenmu ba na Sahel da ke fuskanta matsala na tsaro. Idan kuma abin ya tabbata, abin alheri ne ko abin farin ciki ne gare mu.
To amma mai sharhi akan sha'anin tsaro Musa Aksar na cibiyar nazari da bincike Santar Norbert Zongo na ganin tayin na Faransa da ƙawayenta a matsayin wata hanyar da za ta baiwa Nijar damar cin gajiyar hulɗar da ke tsakaninta da su, har ma ta gindaya musu tsauraran sharuɗa a fannin tsaro.
Shugaban ƙasa girma Muhammad Bazoum yana da hanya babba wadda yake ya kama sojojin shi kayan aiki, ya kama musu horo, ya kama musu abubuwa da yawa. Tun da yau ƙasar Faransa, Tura matsa suke, suna so su tsaya a nan yankin Sahel don su kare kansu bisa ta'addanci. To babu wata ƙasa wadda yake za su iya zo su zamna a daidaita ya samu ya ce musu ga abin da yake so, abin da yake so su kama shi. Dole su kama mana kayan aiki in suna so su zamna wajen mu, dole su ba mu kuɗi, dole su ba mu abubuwa da yawa da za mu tambaya, dole kuma su yi nasara a yankin ta'addanci. In ka duba can ƙasa Mali da aka koro su, Rasha tana so ta zamna ita ma ta samu nasara. To dole ne za su nasara nan, dole kuma za su ba mu abin da muka tambaya.
Wasu majiyoyi na daban na cewa ƙasar Faransa da ke jan akala a sabuwar tafiyar da aka sa gaba na neman shayo kan hukumomin Nijar su amince da tayin na girke rundunar Takuba da ake hasashen kwatsewa wuri guda da rundunar sojan Barkan, wanda ake ɗauka a matsayin mafarin rangadin da ministar tsaron Faransa Florence Parly ta yi a makon jiya a nan Nijar, inda suka gana da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ba tare da baiwa 'yan jarida damar sanin abubuwan da suka tantauna a kansu ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Yanzu kuma ga ci gaban labaran duniya kashi na biyu.
Sakataren ma'aikatar lafiyar Birtaniya ya ce yana so mutanen da suka jinkirta zuwa asibiti bisa dalilin da bai da nasaba da COVID-19 su koma hukumar lafiyar ƙasar da ake kira NHS a taƙaice. Sajid Javid ya faɗawa gidan talabijin ɗin Sky News cewa ina so dukansu su koma hukumar saboda ina so su san cewa hukumar NHS na nan domin su yanzu, kuma ƙofa na nan buɗe ga kowa. Javid ya ce hukumar NHS ta kiyasta mutane tsakanin miliyan 8 zuwa 9 suka ƙauracewa zuwa ganin likita saboda an buƙaci su yi hakan yayin da jami'an lafiya suka kula da marasa lafiyar COVID-19. Yanzu sakataren lafiyar ya ce hukumar NHS na a shirye ta duba tarin masu neman a duba lafiyarsu.
Javed ya kuma ce wani sabon tsari na yanar gizo zai ba jama'a dama su ga inda suke a jerin masu jira a duba su, kuma an zuba biliyoyin kuɗin fan don duba tarin marasa lafiyar. Hukumomin Koriya ta Kudu sun sanar da cewa jimlar waɗanda suka kama COVID-19 a ƙasar ya zarta miliyan 1 a jiya Lahadi. Hukumomin kuma sun kuma sanar da samun adadin tarihi na mutum 38,691 da suka kamu da COVID-19 a jiya Lahadi. A yau Litinin ƙasar Australia ta ce za ta buɗe iyakokinta kuma a shirye take ta marabci matafiyan da suka yi rigakafin cutar COVID-19 daga sassan duniya. Jakadan China na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da kalaman takwarar aikinsa ta Amurka a kan cewa wadda China ta zaɓa a matsayin mai riƙe fitilar bikin buɗe wasannin Olympic na hunturu a Beijing wani yunƙuri ne na kauda hankalin ƙasashe a kan zargin saba haƙoƙin bil'adama a kan tsiraran musulman ƙabilar Uyghur da ake yi wa ƙasar. Jakada Zhang Jun ya faɗa a wata sanarwa a shafin yanar gizon ofishin jakadancin China cewa da kakkausan lafazi China na musanta zarge-zargen marasa tushe da jakadiyar Amurka Linda Thomas Greenfield ta yi a wata hira da gidan talabijin ɗin CNN. Zhang ya ce Dinigeer Yilamujiang, 'yar wasan kan kankarar snow wadda aka haifa a Xinjiang, tana daga cikin 'yan wasa 20 masu ƙwazo daga tsirarin ƙabilu tara da ke wakiltar China a gasar Olympic ɗin na hunturu. Ƙwararru da ƙungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama sun ƙiyasta cewa sama da mutum miliyan 1, galibi daga ƙabilar Uyghur da wasu tsirarin ƙabilun musulmai, ake tsare da su a wasu sansanoni a Xinjiang tun daga shekarar 2016.
To madalla, a gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, a Najeriya kuma manyan malaman addinin Musulunci da 'yan siyasa sun sake jaddada buƙatar komawa ga Allah wurin samun mafita ga matsalar rashin tsaro da ta'addabi ƙasar. Ga dai Isa Lawal Ikara da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Maganar matsalar tsaro a Najeriya dai na ci gaba da jawo hankalin masana game da za a kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Sani Ahmad Yariman Bakura, wanda ya shugabanci wani taron yaye ɗaliban da suka haddace Alkur'ani a Zaria, ya ce matsalar tsaro a Najeriya jarabawa ce da ya kamata a koma ga Allah baki ɗaya.
A koda yaushe al'umma za su riƙa samun irin wannan yanayi akai-akai. Amma idan suka koma ma Allah suka canza rayuwarsu, to za a samu mafita. Ba shugabanci kawai ake nema ba, sai an samu shugabanci wanda ya da cewa zai bi tsarin Allah subhanahu ta'ala, sannan su al'umma su kuma su yarda da cewa za su bi tsarin Allah. Wani lokaci su al'umma sai an tursasa musu, wani lokaci in aka yi musu wa'azi za su canza, sai Allah ya kawo gyara da ɗaukaka ga shugabanni sai su gyara. Amma a ƙasar nan ana neman al'umma su zaɓi wanda za su yi masu jagoranci ta hanyar Allah subhanahu ta'ala, domin Allah shi ke da mafita.
Fitaccen malamin addinin musuluncin nan daga jihar Kano, Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, shine ya gabatar da mukala a wurin wannan taron yaye ɗaliban da suka haddace Alkur'ani. Kuma ya ce samun shugabanni na gari ma ya ta'allaka ne akan tarbiyyar addinin da aka barwa yara masu tasowa.
Irin ƙalubalen da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu, abubuwan da muke ta gani kullum na tashe-tashen hankula, na rashin kwanciyar hankali, na taɓarɓarewar tsaro, babu abin da zai dawo da mu tafarki madaidaici mu samu maganin waɗannan abubuwa sai cikin Alkur'ani. Kuma yadda muke kuka da rashin samun shugabanni waɗanda za a ba su amanar al'umma su riƙe na ƙwarai, idan ya zanto an samar da irin wannan tarbiyya a cikin tsare ku masu tasowa, to babu shakka za a samu gyara nan gaba mai yawa.
Babban abin da ya ɗauki hankalin mahalarta wannan taro dai shine haddace Alkur'ani mai girma da wata ɗaliba 'yar ƙasar Faransa 'yar shekaru 14 ta yi a cikin watanni 4, duk da yake bata iya yaren malamanta ba. Barista Tahir Umar Tahir shine shugaban kwamitin gudanarwa na makarantar ta Nuru Tilawa International School da ke Zaria. Kuma ya yi ƙarin haske game da wannan ɗaliba.
Ɗaya daga cikin manufarmu shine mu samar da al'umma sabuwa mai tarbiyya da da'a, mahaddatan Qur'ani wanda za su zama gwamnoni, shugabanni, lauyoyi, injiniyoyi, domin a samu canji a wannan ƙasa tamu.
Wani ɗan ƙarin haske za ka mana game da yarinyar da ta haddace Alƙur'ani cikin wata 4?
To, babban abin mamakin shine babanta ya kira mu daga Faransa, ya ce yana bin harkar makaranta a intanet. So haka ne ya turo ta, ba Turanci, ba Larabci, ba Hausa, sai Faransa. Ya sako ta a jirgi, muka je muka ɗauko ta, muka kawo ta makaranta. Sai gashi ta birke record ɗin da bamu taɓa ganin irin shi ba, ta haddace Alkur'ani mai girma a wata 4. Muna alaƙoƙi da cibiyoyin hada Alkur'ani ta duniya wadda akwai rassa na ƙasashe 74, amma a duka waɗannan ƙasashe 74 ba a taɓa samun yaron da ya haddace Kur'ani a tarihi a wata 4 ba sai ita.
Ɗaliba Fatima Musa daga ƙasar Faransa da ta haddace Alkur'ani a watanni 4 dai ta samu yabo da kuma girmamawa daga manya-manyan baƙin da suka halarci wannan taro. Ciki har da ministoci da tsaffin gwamnoni da kuma sarakuna ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton. Dubban mutane a ƙasar Ghana kuma suke shiga dogayen layuka domin sake rajistar layin wayoyinsu na hannu, biyo bayan umarni da gwamnatin ƙasar ta bayar bisa dalilan tsaro. Wahalar da 'yan ƙasar ke sha wurin sake rajistar layin wayoyinsu ya sa wata ƙungiya mai zaman kanta da ke fafutukan kare masu amfani da wayar tarho a Ghana ta buƙaci duk wani mai amfani da wayar hannu ya rufe ta a gobe Talata aƙalla sa'o'i 6. Ga dai Hamza Adam da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Abin da bai da kyau, bai da kyau. Ka je ka register da ka doki voter ID ka ji ka register, bai kamata kuma ce kaman mu je mu register sabo ba, cin nan da bai da kyau.
Zuwan da gane yaƙin nan in ba ka yi ba ya kawo damuwa, saboda shi sai ka yi mai ka yi hankuli ka zo ka zamna a yi cikin kwanciyar hankali.
Ni na baraki na ma na zo na saya, na kai more than 3 hours ma ban samu na yi ba.
Koke-koken wasu al'umman ƙasar kenan a daidai lokacin da suke kan layuka domin sake rajistan layin waya ɗin su, biyo bayan gwamnati ta buƙaci da kowa ya sake yin rajistan, abin da da ya sanya jama'a da dama cikin yanayi na damuwa. Kana suka yi tsofin Allah tsine. Kungiyar Concern Mobile Network Subscribers Association mai fafatukan kare hakkokin masu amfani da wayoyin hannu a Ghana ta ce matakin da gwamnati ta ɗauka ɗin nan ya tsaba kundin tsarin mulkin ƙasar. A don haka ta ayyana ranar 8 ga watan Fabrairu din wannan shekarar 2022 a matsayin ranar da babu kira ta waya domin nuna adawarta. Ras Mubarak, tsohon wakilin majalisa kana jigo a cikin wannan ƙungiyar.
Su nemi izini a wurin parliament na farko da ke ba su authority kamar su direct kowa a re-register SIM card shi. Yanda suka sa mutane cikin wahala, cikin walakanci, ka gan tsofaffi, samaruna, buduri, ana cikin layi, long queue. Bayan an nemi izini from majalisa, a yi re-registration process nan manan da akwai girma ciki, ba da wannan walakanci da muke gani a cikin kasan Ghana. Watan February kwana 8, muna rokan yan Ghana duka, duk wanda ke da layi ko waya ya yi ƙoƙari from ƙarfe 6 na safe zuwa 10, kar mai shi yi call, kar mai shi ya doki call. Yanda za a yi mu send signal kuma ababen da ke tafiyan nan ba abin da muke jin daɗin wannan ababa.
Malam Yusuf Fafana, mai magana da yawun gwamnati bisa harkokin ci gaban zamantakewan jama'a, ya ce ba nan gizo ke tsaka ba.
Batun shi telefon da muke use, bi ma'ana handset da muke use, wato miyagun mutane sun shiga ciki, suna dabaru kai, suna cuta, suna aikin da bai kamata ba. Wani ma na nan suna da wani hanyar da suke samun waɗansu mashin da kuɗi ya fada cikin fonunka, suna da labari, sai su nemi hanyar da za bi a ja kuɗi. Wayansu kuma na ƙoƙari su yanka waɗansu SIM card a nan su kai kasan waje suna sayarwa daga America, su Germany, su France, su Britain, wato da muke kira SIM box fraud. Sa mutane sun bi ciki sun kware mutane da dama, wato kukan duka kofan gwamnati yake karewa. Wannan duka ne ya sa gwamnati ya tashi ya saya wai in ba an yi sabon registration ba, kowa da kowa ya zo a doki hannunka kan mashin namban nan kuma a rajista make kadi halla ilaha sai ka bar use ko dai Allah ya yi kiranka.
Alhaji Yusuf Bafana, mu duba batun hawa layuka da ake yi, sa'an nan kuma akwai wata ƙungiya, Concern Mobile Subscribers Association, sun ce wai ba ku buƙaci da zauren majalisar dattawan ƙasa ta yi muhawara kan wannan tukuna ta inganta ba. Baka ganin wannan mataki ya tsaba kundin tsarin mulki na wannan kasa?
Su ma mun gode musu da irin wannan hanya.
Da suka bi da kuma suke son a ji muryar da su ne ma ya kamata yanzu nan suna buga ma gwamnati tabe, suna nuna ma gwamnati aikin da yake yi ya jara musu aiki. Saboda shi muna son kowa ya sani cewa abin da gwamnati za ta yi amfanar da kowa shine za ta yi.
Hamza Adam, sashen Hausa na Muryar Amurka, Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Yusuf da shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan Adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, an lura mai ilimi shike morewa, ƙwalƙoliyar daraja shi hau shi ɗare ɗan, to shi mara ilimin fa ko hangawa, mai ilimi ya san martaba ga mutane, kalgi marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan la'asariya ta yau Litinin, ta da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, Allahumma amin. Masu sauraro, a cikin shirin namu na wannan makon zai duba irin muhimmanci da tasiri da ke tattare da ɗabi'un koyon karatu ga ƙananan yara da irin alfanu da hakan zai haifar da ci gabansu a rayuwa ta gaba. Wani taron masana da aka gabatar a jihar Kano wanda ya nazarin hanyoyi da ƙalubale da ake fuskanta a ɓangaren ya kuma fito da wasu tsare-tsare. Abokin aikinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya zanta da Farfesa Talatu Musa Garba, inda take bayani akan mahimmancin koyar da karatu ga yara.
Na community saboda masana sun zo, an yi muhawara, an gabatar da makaloli, kuma an zauna an fitar da abubuwan da ya kamata a ce duk wani wanda yake da ruwa an sanar da shi yadda za a bunƙasa al'amarin karatun.
Kin ce an gabatar da makaloli, ko za ki iya faɗa mana adadin makalolin ko kuma kiyasin su?
To, an gabatar da makaloli kamar guda 75.
Suna magana ne a alƙibla ɗaya ko kuma a misali al'amura daban-daban suka taɓo?
Eh to, an raba shi jigon conference ɗin kamar gida biyar. An kalle shi da ga alƙiblar littattafan yara da yanda ake koyar da wasu al'amura na karantarwa, wanda su ne kamar jigon shi wannan taron. Akwai wadda aka gabatar kamar keynote, sannan akwai kuma takaddu kamar lead paper, waɗanda su ne takaddun da suke jagorancin wa'yancan masana ne dai a ɓangaren koyar da karatun yara ɗin suka zo suka gabatar da takaddun. So saboda haka in aka haɗa hadda nasin nan, an gabatar da takaddu kamar guda 75.
To, na ga a jigo ko kuma take ko alƙibla taron an yi magana kamar akan wato littattafai a matsayin wani tushe na koyar da yara suna ƙanana ɗin nan. Ban sani ba ko akwai a makalolin da aka gabatar akwai daga ciki da suka yi magana musamman hususan akan yadda ake rubuta littattafai don koyar da yara ƙanana a mataki na ƙasa?
Eh, akwai ɗaya daga cikin makaloli wanda aka ce su ne kamar jigo. A ita wannan keynote ɗin ta haɗa yanda ake rubuta littattafan, jigon conference ɗin gaba ɗaya ta tattauna a kai, Professor Ramla Jibir. Sannan kuma akwai guda biyu da aka abin nan, ɗaya sun kalle shi ne ta ɓangaren policy, manufofin gwamnati, yanda abin da ya kamata a kiyaye idan za a wallafa littattafan yara. To, ɗaya kuma an gabatar da shi ne akan wani bincike da aka gabatar akan yanda ya kamata a ce an bi ladubban da ya kamata a bi wajen tabbatar da an samu lasisi na rubuta littattafai kuma an bi ka'idojin rubuta littattafan. To, an yi shi kamar research ne aka yi, da aka zo aka yi aka gabatar da yadda ya kamata. To kuma sai aka tafi da wannan research din aka je aka ƙara tantance shi, sannan aka tsefe shi aka tantance shi, sannan aka zo aka fitar da Abubuwan da ya kamata a yi la'akari da duk wani wanda zai rubuta littafi na yara sai ya bi wannan ka'idojin.
Da me da me kuka cimma ne, kuma wasu batutuwa kuka taɓo a su waɗannan ƙudurori?
To, akwai dai batutuwa da dama da aka cimma, amma dai waɗanda suka fi fitowa fili su ne waɗanda muka fi ƙarfafawa, wanda ya shafi duk wasu masu ruwa da tsaki, masu hukuma da ya kamata su assasa koyar da karatun nan, da kuma waɗanda ya kamata su kula da an bi ƙa'idoji wajen wallafa littattafan yaran nan, da kuma waɗanda ya kamata a ce su ne suke da alhakin ba da malamai da kula da malamai da kula da kayan aikin ma da za a yi. So dukkansu suna wannan waje, kuma an tattauna da su, an yi tambayoyi, an ansa. Wannan communique da muka rubuta za mu aika musu har can, saboda su ya kamata mu haɗu tare da su mu ga mu tabbatar da abubuwan da aka gabatar an yi amfani da shi.
To, kamar su hukumomin gwamnati kenan, irin su UBEC wataƙila da makamantansu?
Akwai su UBEC, NERDC, National Council of Colleges of Education, da su National Board of Nomadic Education, da su Teachers Registration Council, da su Educational ERC, Educational Resource Center, dukkansu suna ciki, waɗanda sun zo kuma sun aiko da mutane, sannan kuma da su SUBEBs na ƙasa.
To, duk waɗannan hukumomi ne na ilimi da suke da ruwa da tsaki. Batutuwan da kuka bujiro kuke so a cimma ko a aiwatar, kamar suna da hurumin aiwatarwa a matakansu ko a matsayinsu na hukumomin gwamnati, ko kuma a suna buƙatar sahalewar gwamnati a sama? Misali, idan kika ce na gwamnatin Najeriya, misali gwamnatin tarayya, dole sai ta amince, ko kuma batutuwa ne wanda dama sun shafi hurumin da ita dokar da ta kafa su ta ba su?
Gaskiya batutuwa ne wanda dama suna cikin hurumin dokar da ta kafa wayannan, saboda kaga su NERDC su ne suke tabbatar da littattafan ma da za a koyar a makarantu. Da wani littafi da aka wallafa da shi kansa kundin ilimin a ƙarƙashin su yake. Su kuma UBEC su ne ya kamata a ce suna kula da abin da yake faruwa a cikin makarantun nan, makarantun matakin firamare inda ake koyar da shi wannan karatu da muke faɗa.
Masu sauraro, baki ɗaya iyakacin abin da shirin ya ƙunsa kenan a wannan la'asariyar taku, sai kuma idan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Baki ɗaya a madadin dukkan ilahirin abokan aikinmu da suka taimaka wajen haɗa shirin har ya zo muku, musamman wadda ta daidaita mana sauti, Julie Lazarus Gresham. Ni kuwa Yusuf Aliyu Harande ke muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington, gundumar Columbia. Peace salam.
Can hakika ba da tangarɗa ba.
To madalla, a gaida Yusuf Harande. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin saƙonni da kuka aiko mana ta hanyar imel. Saƙonmu na farko na cewa, rai baƙon duniya. Salam VOA Hausa. Muna taya alhini da jimami na 'yan uwa da aminai ga marigayi Garba Aliyu Zaria, ɗan jaridan gidan rediyon Faransa, wanda Allah ya warsuwa jiya Lahadi. To Allah ji kansa ya sa aljanna makomarsa. Daga Kawo Mai Ruwa Bajoga da Sale Muhammad Isa Bajoga da kuma Bala Ruwan Kanwa. Sakonmu na gaba na cewa, salam VOA Hausa. To muna addu'ar Allah kawo mana ƙarshen 'yan bindiga masu kashe bayan gaira babu dalili a ƙasar mu ta Najeriya, amin summa amin. Sako daga Fatima Musa Wada tare da Aishatu Musa Wada da Zainab Ibrahim Musa Wada a Barkin Ladi, jihar Filato. Sai kuma wannan sako da ke cewa, hakika muna farin ciki da irin nasarori da jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai ko 'yan banga suke samu a arewacin Najeriya akan 'yan bindiga masu satar mutane. Babu shakka wannan wata 'yar manuniya ce cewa shugabanni da jami'an tsaro sun farka daga bacci. Da izinin Allah wannan matsala ta ta'addanci sai mun tura ta zuwa gidan tarihi. Sako daga Usman Shitu Mahuta. Tumadalla, yanzu ko ga Maryam ta dawo da takaitattun labaran duniya.
Barazanar samun saɓani a bakin iyakar Rasha da Ukraine ita ce a gaba-gaban ajandar ganawa daban-daban a yau Litinin a Moscow da kuma Amurka, inda shugaban Rasha Vladimir Putin ke karɓar bakuncin shugaban Faransa Emmanuel Macron, yayin da shugaban Amurka Joe Biden zai marabci shugaban Jamus Olaf Scholz a fadar White House. A yau Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai je ƙasar Australia domin halartar taron ministocin ƙasashe huɗu da ake kira Quad da Turanci.
Masu sauraro, da takaitattun labaran duniyar ne muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan la'asariyar. Sai kuma an jima kaɗan da daddare da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Wato ƙarfe 8:30 kenan agogon Ghana da GMT. Za mu sake dawowa da wani sabon shiri. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, musamman Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya, da kuma Daniel Brown da ya taimaka wajen haɗa shirin, da ma injiniyanmu na wannan la'asariya. Baba Yakubu Makeri da na shirya na gabatar daga nan Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya, amma a dakaci shirin yau da gobe, shirin matasa.